Kuna ina za a kashe shugaban ƙasar Burkina Faso mai suna Ibrahim Traore? Haka dai jita-jita yake ta yaɗuwa, amma ga gaskiyar zance. Al Jazeera News sun tabbatar da cewar an kai hari fadar shugaban ƙasar Burkina Faso. Gashi na "Recent shooting first at the presidential palace and then at the site of public broadcaster in capital Ouagadougou." Farko dai an fara harbe-harbe ne a fadar, sannan kuma sai a ɓangaren mutane kuma. A yadda manaɗa labarai suka ce kenan, inda wannan abin ya ƙara rura wuta tsakanin shugabancin Ibrahim Traore da kuma wasu wanda suke a da'awa cewa su ma fa sai sun zo sun karɓi mulki, domin an ce ba wai iya mabiyan Ibrahim Traore bane a ƙasar. Biyo bayan wannan abin da ya faru ne sai ake ta yaɗawa cewa za a kuma yin juyin mulki a ƙasar Burkina Faso. Tun da gashi nan, "Is Burkina Faso on the cusp of another coup?" Aka tuni na hango muku gidan jaridar Daily Trust sun ce babu wata hujja da za ta tabbatar da an kai wa shugaban ƙasa hari dan a kashe shi. Sun ce Peter Obi na ƙasar Najeriya ya ce a Burkina Faso fa an kame dozin dozin ɗin masu tsaron shugaban ƙasar. Sannan wai ya ƙara da cewa lokacin da aka yi yunkurin da za a kashe shugaban ƙasar Ibrahim Traore. Inda suka ce fa babu wannan labarin kwata-kwata. Inda a ƙasa gashi nan suka ce "Verdict false, a check on a official website" na Burkina Faso kenan, babu labarin da ya shafi haka. Kazalika kuma magana kashe shi, shi ma babu wannan labarin. Inda na tunanin cewa mai biko tuntuban harshe shi Peter Obi, amma gaskiyar labarin gashi Al Jazeera. Kuma Ibrahim Traore ya fito ya ce lafiya ƙalau yake, babu abin da ya shafe shi. Domin biyo bayan haka ne ma ya kafa dokar cewar ya haramta kallon batsa a ƙasarsa. Inda wasu suke ganin wannan abin bai kamata ba, dan shi yana musulmi kuma ahlul sunna. Allah ya samu dace. Ci gaba da following, akwai manyan labarai suna nan zuwa.
Subscribe my YouTube.